Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye. Ni dai suna Muzammil Ibrahim ya kasai, kuma alhamdulillahi bayan da muka je hutun sallah muka dawo, a yau ma Allah da shirin zai ɗora. Kuma muna tare da lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillahi, Allah ya amsa ibadunmu.
Ya raguna, shanu, raƙuma?
Alhamdulillahi.
Sai godiyar Allah.
Allah maimaita mana.
To amin amin. Sai kuma matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa, mai fashin baki, Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Na ga kai an je sallah mutane sun sai raguna duk sun sha wahala, kai ko a jikinka?
Ka san ni bana damun kaina ne. Ni duk yadda me yake cewa wata rora ko duk inda ta faɗa sha ce.
A wanne ka yanka sa ko wanne aka kama?
A to ani ba ni ban isa layya ba, ni ba wanda aka mun in kuma ka turo to.
Baka isa ba.
Yi mana ya layya dama ce, in ka shirya sai kai.
Baka isa ba kace kawai.
To in ka shirya sai kai.
Yanzu ba rasa mutum kamar Comrade a ce bai san layya ba.
Ai ya wuce.
Ya wuce ko?
Tuntuni.
Eh, wallahi ka ga ni da naman da baka ban bai na yafi.
Nama raƙumi ne yanka irin naka.
To Allah ya kyauta. Ka shigo wata maganar daban. Barista, kafin mu tafi hutun sallah abubuwa da dama sun faru, amma dai bari mu fara da Comrade Bello Basi Fagge. Akwai wani batu da ya ja hankali, musamman cin bashi shugaban kasa, amma ba shi zan fara ba. Mu kalli abin da ya faru a wannan makon. Gwamnatin Najeriya ta cika shekaru 2 da zabenta. An yi June 12, 12 ga watan Yuni, shine ranar demokaradiyya. Shugaban kasa ya yi jawabi a gaban haɗakar majalisun dokokin ƙasa. Ya gaya musu halin da ƙasa take ciki, nasarorin da aka samu da ma dai sauran batutuwa. Ka gano nasarorin da aka samu, me ka kyalla ka hango a wannan jawabai nasa, tunda shi za mu fi mai da kai akan wannan batu?
To Muzammil, kamar yadda kowa ya sani, ranar 12 ga watan Jun ita ce ranar demokuraɗiyya, kamar yadda tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari ta tabbatar cewa ita ce ranar demokuraɗiyya, kuma na tabbata cewa kowane manazarci ya karɓa ya yadda ita ce ranar demokuraɗiyya.
Yanzu ba musu an karɓa.
A to ai da ai authority ne. Ka gane ko? To shugaba Tinubu ya yi bayani a ranar, duk da kasancewar bayanin ba 'yan ƙasa aka yi wa ba, an yi wa 'yan majalisa ne, kuma ni ya burge ni. Ya burge ni da aka canza bayanin da zai wa 'yan ƙasa.
A karan farko Tinubu ya burge ka?
Eh, ai ka gane wani abu, ita burgewa kala kala ce. Akwai wanda zai burge ka a tsarin gudanarwarsa na wani al'amari, akwai kuma a cikin rashin daidansa sai aka samu wani abu wanda ya dace da hankali zaka iya yaba wa mutum. Ai kaga ba daidai ba ne shugaba Tinubu ya kalli 'yan ƙasa ya ce zai adiresin ɗinsu akan wani ci gaba da ya kawo, wanda na tabbata ba shi ba, duk yanda manazarci ya kai ga bibiyar kwakwa da wuya ya iya fito da wani ci gaba tartibi wanda za a iya kallon fuskar 'yan ƙasa a ce an kawo a cikin shekara 2 na shugaba Tinubu. Babu shi a zahiri, sai dai maganganu waɗanda za su tunzura 'yan ƙasa kuma za su zubarwa da ƙasar mutunci da kuma shugabancin ƙasar. Daga shigowarsa mulki na so a ce ya mai da hankali akan abubuwa da kuma matsalolin da ya gada. Ba wanda zai ce bai gaji matsaloli ba, amma daga zuwansa babu wani abu guda ɗaya da zaka iya kallo ka nuna masa yatsa ka ce shugaba Tinubu ya kawo ko kuma zai iya yi wa 'yan Najeriya alfahari da su. Ai ka kalli bayanansa ma da ya tafi majalisar, bayanai ne kawai waɗanda yake ƙoƙarin ya nuna cewa zarge-zargen da aka masa yana wanke kansa, irin na cewa one party system da ake ƙoƙarin kawo da sauransu. Ba wai bayanai ba ne na ci gaban ƙasa kai tsaye wanda idan ya kalli 'yan ƙasa ya gaya musu za su yarda da shi. Babu. Shi yasa kake ganin cewa ana shirya zanga-zanga a wurare da dama. Shi yasa kuma nake tunanin cewa an hana shi fitowa ya ce zai adiresin 'yan ƙasa domin bayanansa zai iya tunzura mutane. Muzammil, na so a ce ranar dimokuraɗiyya kamar yadda ake maganar ranar dimokuraɗiyya, ana aikin da ya shafi dimokuraɗiyyar kuma ana tabbatar dimokuraɗiyya. A kowace ƙasa a duniya, Muzammil, su 'yan dimokuraɗiyya sun sani in ana maganar dimokuraɗiyya ana maganar samar da adalci bisa doro na shugabanci wanda kowane ɗan ƙasa zai amfana ba tare da wannan tsarin na babba da jaka ba. Kuma jigon abin da yake tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya, Muzammil, shine rule of law. A ƙarƙashin rule of law, ma'ana bin dokokin ƙasa wanda kowa ya yarda doka ce, shine ake samun da freedom, equality da kuma justice.
Yanci, daidaito da adalci.
Adalci. Yanci, daidaito, adalci shine yake tabbatar da demokuraɗiyya. A ƙarƙashin abu ne idan ka tattara su shine rule of law. Ba za ka samu yanci da daidaito da Adalci ba idan babu bin doka da oda. To ina tabbatar maka tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun karyewar doka da oda ba irin shekara 10 nan na mulkin su shi da Buhari.
Kana da misalai?
Ga misali nan kusa kusa, Supreme Court, kotun koli, ita ce ƙarshen kotu da ake trial a Najeriya, ta ba da decision kan cewa gwamnoni su ba wa ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye. An tabbatar da wannan hukuncin. Me ake jira? Ka taɓa ganin ƙasar da ake mulkin demokuraɗiyya hukuncin kotu baya aiki? A teburin nan muke gaya maka cewa hukumomin gwamnati waɗanda aka fi sani da law enforcement agency musamman ba sa bin doka da oda, kuma gwamnati tana kallon su. To ina maganar mulkin demokuraɗiyya? Ai babu maganar demokuraɗiyya a ƙasar da dokokin ƙasa ba abin su, a ƙasar da hukuncin kotu baya aiki. Duk ƙasar da ka sani tana mulkin demokuraɗiyya a duniya, Muzammil, hukuncin kotu yana aiki a wannan ƙasar. Ƙasashen da muke koyi da su irin America da sauransu, na sha kafa misali a nan wajen. Duk yadda ka kai da zugugun demokuraɗiyya baka kai America ba. Akwai lokacin da shugaba Trump ya hana six majority Muslim country shiga America. A lokacin me ya faru? District court ce wacce take daidai da magistrate court a Najeriya, Muzammil, ta ba da decision ta dakatar da shi. A ranar migration ba su jira umarnin shugaban ƙasa ba saboda ƙasar gaba take da shi. Aka implementing wannan decision din. Amma a Najeriya babu, saboda tsabagen lalacewar ƙasa, jami'in tsaro wanda aka fi sani da law enforcement agency shine kotu za ta hana abu ya zo kan titi ya ce zai ma, kuma ana kallon shi. Shugaban ƙasa kotu za ta ba da decision a matsayinsa na custodian na dokoki ya kibi. Ba maganar mulkin demokuraɗiyya.
Shi shugaban ƙasa me yake?
I'm telling you, gashi nan da yawa. Kar ka manta lokacin Buhari mutum nawa ne kotu ta ce a sake su, aka ce wai national interest ko menene da menene is above the court, wannan court order da sauransu. Kaga ba gaskiya ba ne. Jigon demokuraɗiyya shine wannan, Muzammil. Idan ka dawo walwala da ci gaban 'yan ƙasa, zaka ga cewa shi ma nan san makal. Bari dan ma ƙara tuna ma a wani abu wajen bin doka. Abin da yasa kaga ina matsawa akan bin doka, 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 doka. Doka ita take bambance rayuwar ɗan adam da rayuwar dabbobi. Duk al'ummar da babu tartibin tsari na bin dokoki, to rayuwa ake irin ta dabbobi, wanda kowane lokaci dabba za ta iya miƙa ta danna wacce ta fi ƙarfinta, babu abin da zai faru a cikin ƙasar. To kusan halin da muka ɗora kenan yanzu a cikin ƙasar nan. Ko soja yana bin dokarsa, akwai abin da ake ce masa decree. Nake ji munnar da muke ana munna ne akan cewa an bar mulkin soja an dawo mulkin demokuraɗiyya. To ko sojoji zaka ga akwai dokar da suke aiki da ita, decree, ai suna binta. Ba na mantawa, yana da kyau shugabanninmu su dawo hayyacinsu kuma su fahimci cewa shugabanci ya fi komai muhimmanci a tsarin rayuwar ɗan adam, musamman babu abin da ya kai shugabanci muhimmanci. Amma sun gaza ganewa. Ba sai an je da nesa ba, zan so a ce ƙasashen duniya waɗanda suke kallon Najeriya ko kuma suke ɗaurewa shugabannin Najeriya gindi suke wannan abin, sun tattara su sun musu bita akan menene tsarin gudanar da mulki. In ma ba sa kallon ƙasashen duniya, su kalli ƙasashen makota. Ga ƙasashe nan Afirka, Mozambique, ba na mantawa wanda ya haifar da jagwal ɗin nan da ake fama da ita a Najeriya shine tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Lokacin da John Magufuli ya rasu, Buhari da bakinsa, ka san John Magufuli ai, tsohon shugaban ƙasar Tanzania. A lokacin da John Magufuli ya rasu, Mozambique, Buhari da bakinsa yake yaba masa saboda irin ci gaban da ya kawo a cikin shekara 4, Mozambique. John Magufuli ana rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Tanzania a shekara ta 2015. Abin da ya fara yi shine ya cutting cost of governance.
Ya rage kuɗin da ake kashewa gwamnati.
Kuɗin da ake kashewa na shirme da shiririta ƙasa da kaso 60, Mozambique. Ya zo ya tarar da manya-manyan official na gwamnati ana ba su dala 18,000 albashinsu. Amma mafi ƙarancin abin da ake biyan na ƙasa albashi bai wuce dala 140 ba. Amma abin da ya fara yi yana zuwa sai da ya dawo waccan dala 18,000 ɗin, Mozambique, ta dawo dala 7,000, ya cutting ɗinta. Ran da ya fara zuwa majalisa, ya kalli majalisa ya gaya musu cewa albashin top official na gwamnati ya koma dala 7,000. Wanda zai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa bai je ya nemi sana'a. Haka ya faɗa. Sannan ya kalli majalisa ya ce duk tarkacen allowances ɗin nan da ake biya, ni na daina biyan shi, ba zan ƙara biya ba. Ya ce babu dalilin da zai sa a ci yau a matsayinka na ɗan majalisa ana baka albashi, sannan kuma a zo ana biyan ka sitting allowance. Ya ce ba aikin hankali ba ne. Ya ce convoy convoy da ake wa shugaban ƙasa, na janye convoy ɗina, ya dawo a cikin kaso 3 da aka sani a da ya dawo kaso 1. Haka duk wani gwamnan official gabaki ɗaya. Sannan ya ce kai kawo da ake yi zirga-zirga yawon ƙasashen waje an daina. Har ya shekara 4 akan mulki kafin ya mutu, Mozambique, duka ƙasashen da ya je ba su fi ƙasashe guda uku ba. Kuma a cikin Afirka ko Afirka ta yamma bai zo ba. Duka makotan ƙasashe ne irin waɗanda suke Tanzania, Rwanda, Kenya, na kusa da ƙasashen shi. Bai ma bar Afirka ba, ballantana ma ya zo wani yankin ma na Turai ko da sauransu.
Ba zai je gina alaƙa da su ba domin ci gaba.
Babu. Ai taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake yi a New York duk shekara bai taɓa zuwa ba. Ministan harkokin Waje yake turawa. Saboda ƙasar ya zauna zai gyara, Muzammil. Bana mantawa a lokacin Muzammil da ya dawo ya kalli ƙasar yake ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Project na farko da ya fara tabbatarwa a ƙasar shine hydroelectric power, wanda ya samar da megawatt 2015, Muzammil.
Wutar lantarki mai amfani da ruwa.
Kuma aka yi wannan project ɗin a ƙasa da shekara 4 aka gama megawatt 2015. 'Yan kwangilar Egypt su ne suka yi wannan kwangilar, Muzammil. Aka yi aka gama, sai da ya ƙara wa ƙasar megawatt da wajen fiye da megawatt 2000 akan abin da take samu a da. Muzammil, bana mantawa a bayanansa akwai abin da ya taɓa cewa, yake cewa our manufacturing factories cannot be competitive if the cost of electricity remain high. Haka ake a Najeriya? Ba haka ake ba.
Shi a shekara biyun Tinubun baka hango wannan sauƙin ba?
Babu. Ina so in gaya maka cewa a cikin shekara biyun wani shugaba ko kuma shekara 4, abubuwan da ya wanda shugaba ne na Afirka makusancinsu da ya zo national carrier na ƙasar, Muzammil, jirage da suke ƙasar gabaki ɗaya ba su fi guda huɗu ba.
Mallakar gwamnati.
Mallakar gwamnati. A cikin tenuwa farko sai da ya ƙara guda bakwai akan wanda suke kan wannan, sai da jiragen ƙasar suka kai wajen 12 mallakar gwamnati. Ina gaya maka wannan. Sannan ya yi abin da ake ce masa rail line, layin dogo, wanda ya yi connecting Tanzania da kowace ƙasashe waɗanda suke maƙotansu. Ai kaga mu nan sai da Buhari ya shekara 8 sannan aka tafi ake yunƙurin haɗa Najeriya da Nijar a wannan rail line ɗin, wanda har yanzu ba a gama ba.
Amma da ya ƙoƙarin farawa.
Ina so ka gane wani abu, komai za ka yi shi ka yi shi da gaske. A tenuwar farko Muzammil da ya tashi yin wannan rail line ɗin, sai da ya haɗa Tanzania da maƙotan ƙasashe irin su Rwanda, Uganda, Democratic Republic of Congo, Tanzania, sannan kuma da Malawi. Sannan Muzammil ya hana barayin cikin gida da na waje sata kuɗin ƙasa don ya nema wa ƙasar 'yancinta da kuma abin duniya. Muzammil, arzikin ƙasar sai da ya yadda cewa na ƙasar ne, ya fara fito da manyan tsare-tsare da dokoki wanda duk wanda ya saci kuɗin ƙasar, Muzammil, ba inda zai iya zuwa sai an hukunta shi a cikin ƙasar. Sannan ya hana ƙasashen duniya amfani da arzikin ƙasar su kwakwale ƙasar su ba ƙasar babu komai.
Wannan wata ƙasa kake babu?
Ina baka misali ne a shugabanninmu, ka gane ko, ran da suka zo mana bikin demokuraɗiyya abin da ya kamata su zo su gaya mana kenan sun mana. Ina gaya maka John Magufuli, Muzammil, Buhari da fake yaba masa fa. Abin da yasa na ɗauko shi, ina gaya maka shine shugaban da shugabanninmu sun san shi.
To dan Buhari ya yaba masa laifi ne?
Ka gane wani abu, dan me ba za su yi koyi da su ba, Muzammil? Rashin hankalin da ake a ƙasar nan ba mulki ba ne, ka gane.
To bai iya ƙoƙarin sa ya tafi, kowa ba iya nasa ƙoƙarin yake ba.
Ka gane wani abu, Muzammil.
Kowace ƙasa da irin matsalarta.
Abin da yake faruwa a Najeriya babu maganar wai ƙoƙari. Abubuwa ne ake yin su da gangan. Har yanzu shugabanninmu ba san me isa ake shugabanci ba. Muzammil, bari in baka wani misali. Bayan ya hana berayen cikin gida satar dukiyar ƙasa, sai da ya hana berayen waje. Akwai manya-manyan kamfanoni, ka san ƙasar Tanzania babban abin da take alfahari da shi shine arzikin gold, ma'ana zinariya. Akwai manya-manyan ƙasashen waje waɗanda suke zuwa suke haƙar wannan gold ɗin. Akwai kamfanin da ake ce masa Canadian Gold, akwai kamfanin da ake ce masa Acacia Mining na ƙasar Birtaniya. Da ya tashi sai ya gabatar da bincike, sai ya gano harajin da ya kamata a ce sun ba wa ƙasar cikin kaso 100 bai fi kaso 10 suke biya ba. Nan take yasa aka kama su aka kai su kotu, Muzammil, sai da aka ci tarar su pound na Ingila, pound miliyan 300, pound miliyan 300. Ina so in nuna maka ya baza koma ya nemi kuɗi, sannan ya yi investing a cikin ƙasar. Sannan duk wani abu da ka san kuɗin gwamnati yana zirarewa, sai da ya shekara 4 babu abin da ake a makarantar banda gine-ginen makarantu, gine-ginen university, gine-ginen titina, samar da ruwan sha, inganta harkar electricity. Ina gaya maka a tenuwarsa ta farko akwai abubuwa da yawa da ya kalli 'yan ƙasa yake gaya musu, amma mutanen nan babu abin da za su iya kallon ɗan Najeriya su gaya masa banda matsarsa da suka yi suka raba wa gwamnoni da 'yan siyasa kuɗin. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa lokacin da aka samu kuɗi na fitar hankali a jikin ɗan Najeriya irin shekara 10 mutanen nan da suke suna mulki ba, Muzammil. Babu abin da suka yi wa Najeriya banda tatsan mutanen Najeriya suka raba wa 'yan siyasa. Yanzu bari in baka wani misali, me suka yi daga shekara ta 2015 har kawo yanzu?
Ba a ce babu abin da suka yi ba.
Duk wani mai fashin baki da kasan ya kware a fashin baki ya zauna ya gaya maka me mutanen nan suka kawo na ci gaba a ƙasar nan. Babu shi, banda mai da Najeriya baya, banda gurɓata tsarin shugabanci da suka yi, babu abin da suka yi. Ina so in ma case study ne, yanzu duniya ta ci gaba. Duk ƙasar da ka ɗauka zaka ga cewa shugabanci ake a ƙasar, ba shirme ba, ba shiriri ta ba, saboda shugabanci ba wasa ba ne. Haka idan ka tafi South Africa abin da zaka gani kenan. Haka idan ka tafi common nan Niger abin da zaka gani kenan. Haka idan ka tafi Mali abin da zaka gani kenan. Ka tafi Burkina Faso abin da zaka gani kenan. Kullum zaka ga cewa shugabanni ake samu waɗanda suke da fikira da tunani mai kyau, waɗanda suke yarda cewa ƙasarsu ba za ta ci gaba ba sai sun samu yanci, yanci sun rabu da Turawa. Yanzu fa nake maka magana, John Magufuli, Muzammil, da ya gano cewa al'umma ƙasarsa ba za su sami yanci ba sai ya raba gari da Turawan yamma, Muzammil, sai ya kasance abin da suke zuwa su tatsa a ƙasar shine gold. Sai ya gano cewa harajin da ya kamata a ba ƙasar ana musu ɗangwashe da wajen kaso 90. A haka sai da yasa aka ci tarar su pound na Ingila pound miliyan 300 dan kawai ya gina ƙasarsa. Da wannan kuɗin ya samar da megawatt sama da megawatt 2000, Muzammil. Da wannan kuɗin ya Samar da rail line wanda ya connecting ƙasarsa da duka sauran ƙasashe don a samu harkar business mai kyau. Da wannan kuɗin Muzammil ya gina manya-manyan makarantu a ƙasar. Da wannan kuɗin Muzammil ya samar da national carrier ingantacce a cikin ƙasar. Da wannan kuɗin Muzammil aka samar da tsaro.
Duka.
Ina maka magana a cikin tenuwa ɗaya ta mulki, a cikin tenuwa ɗaya. Kuma duk ƙasar da ka ce yanzu Afirka abin da yake faruwa kenan. Illar da muke ciki a Najeriya, duk inda ka je a duniya a yanzu yanci ake nema wa 'yan ƙasar, Turawa ake kora domin a gina ƙasar. Domin akwai wata magana da John Makafeli ya taɓa faɗa, ya ce muradun Turawan yamma da ginin ƙasarsu ba zai taɓa cika ba matuƙar Afirka tana zaune lafiya. Shi sa yanzu ake samun 'yan gwagwarmaya na gaske waɗanda suke da orientation na shugabanci suke mulkar ƙasashen su Muzammil. Ka je Nijar ka ga abubuwan da ake kawo na ci gaba. Ka je ƙasashe na gaya ma duk duniya akwai magana ci gaba banda Najeriya. Yanzu fa a Najeriya abin da yake damu na Muzammil, duk wani mai hankali mai tunani idan ya kalli gaban Najeriya yadda mutanen nan suka ɗora Najeriya, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, saboda ba su ɗora ƙasa a tafarki mai kyau ba. Kuma abin takaici sun san yadda ake mulkin ci gaba a duniya. Ga Buhari yana yaban John Makateli, kuma yana yaba masa ne ta hanyar cutting cost of governance. Bari in gaya maka wata magana Muzammil, ba za ka taɓa shugabanci na gari ba matuƙar baka tattala dukiyar mutane ka yi amfani da ita a kansu ba.
Allah ya kyauta.
Abin da muke faruwa kenan a Najeriya. Ana matsar 'yan ƙasa maimakon ai tasarrufi da dukiyar wajen ci gaban 'yan ƙasa sai a raba wa 'yan siyasa. Kaga yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan, an yi wa 'yan ƙasa matsar gyaɗa, an raba wa 'yan majalisu da gwamnoni kuɗin sai facaka suke. Yanzu ka kalli gwamnonin nan sun ma rasa me za su yi da dukiyar da aka ba su. Ka kalli 'yan majalisu, rabon mashina, rabon motoci, san look at wani abu.
To Allah ya kyauta, comrade, ka sha ruwa.
Ƙasar da babu tsaro, babu wuta, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Wato ka gane wani abu.
Ka sha ruwa, bari mu dawo.
Dole mu 'yan Najeriya sai mun yadda babu abin da ya kai shugabanci muhimmanci, sannan mun nuna wa mutanen nan cewa shugabanci za su yi mana ba irin wannan ragamar da ya kamata ake tafi da mu ba.
To Allah ya kyauta, barista, ban san kai menene naka hangen ba. Ka hango jawaban da shugaban ƙasa ya yi ranar demokaradiyya, gwamnatinsa ta cika shekara 2, ya yi jawabai, wasu ya yi ba da uzurruka, wasu ya faɗi nasarorinsa. Ban san me naka hangen a jawabansa da ka kalla ba.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To a gaskiyar Allah ni ban saurari jawabinsa ba, saboda in ma za ka saurari jawabin 'yan siyasa, magana za a yi ta siyasa da ba za ta canja menene reality da ike a ƙasa ba.
Amma baka ji mutum ba, ta za ka yi masa adalci, barista?
Menene haƙiƙanin abin da ike ƙasa? Ai kaga yanzu nake ji daga bakin comrade, babban abin da ifi miƙa hankali a kai shine ƙoƙarin kare kansa, baya ƙoƙarin ya dawo da Najeriya kan turba ta jam'iyya mai tafiya akan jam'iyya ɗaya. Ni abin da na fuskanci ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali a kai. Ran 12 ga wata Najeriya ta yi bikin Democracy Day, wanda kuma a yanzu Najeriya ta kai dab da shekara 26 da komawa tsari na demokuraɗiyya.
Ba tare da an katse ba.
E, wanda kuma an sami canjin shugabanni ɗai-ɗai-ɗai-ɗai-ɗai-ɗai ka fuskanta guda biyar. Menene demokuraɗiyya? Ka gane ko? Abin da ya kamata mai saurare ya fara fuskanta kenan. Shi ni a fahimta ta demokuraɗiyya shine kamar inda Abraham Lincoln ya faɗe ta, cewa gwamnati ce da mutane suke zaɓenta domin ta tsaya wa muradun al'umma, ta ba wa al'umma kariya. Shine demokuraɗiyya. Kuma a ƙa'ida kan ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya da i ɗora mu akan wannan manhaja ta demokuraɗiyya, yana daga cikin abin da i tanadi cewa babban aikin gwamnati shine ta kula da kare dukiya, rayuka da kuma jin daɗin al'umma. Ka fuskanta ko? To idan ka kalla daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya zuwa yau ɗin nan da muke ciki, talakan Najeriya abin da zai nuna na roman demokuraɗiyya kaɗan ne. Amma mafi yawa abin da zai nuna shine yunwa, kaico, wayyo Allah, fargaba, insecurity, sace kuɗi, handama, babakere, rashin gaskiya, alkawari na ƙarya da ba za a cika ba daga bakin 'yan siyasa. Shine kawai abin da talaka. Shi isa jaridar Daily Trust ta jiya ranar Juma'a ta 13 ga wata, ka gane ko, na wannan Jun ɗin, akwai caption ɗin wani labari sunansa Democracy and the Hardship, shine mulkin demokuraɗiyya da kuma masifar tsanani da al'umma suka shiga a Najeriya. A ciki ta kawo wani rahoto na Amnesty International, wanda ice daga karɓar mulkin Tinubu a tsayin shekara 2 nan da ta wuce, mutum ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai 'yan Najeriya fiye da mutum 10,000 sun kwanta dama.
Amnesty International. Sun mutu.
Saboda rashin tsaro an kashe fiye da 10,000 waɗanda aka kashe su sakamakon rashin tsaro.
Wanda 'yan ta'adda suka kashe, wanda yunwa ta kashe.
'Yan kidnapping, 'yan daba, bandit, 'yan ta'adda, kai da dukkan wani assortment ɗin mutane masu zalunta al'umma.
A shekara 2.
Sannan mutum miliyan 133 sun shiga cikin halin multidimensional poverty.
A wannan tun bara ne ake ta
Abinda ta faɗa, ai jaridar Daily Trust kenan, abinda take faɗa cewa mutum miliyan 133 kuma sun shiga cikin halin talauci mai fuskoki daban-daban, wanda ya biyo mutum ta dama, ya biyo mutum ta hagu, ta gabas, ta yamma a tsayin wannan shekara 2.
Abin da nake faɗa.
Sannan a jaridar Leadership ta ce idan ka kalli siyasa, ta kawo ra'ayin Arewa Consultative Forum, ta yi magana da mai magana da yawun 'yan ƙungiyar ita 'yan Arewa Consultative Forum cewa demokuraɗiyya babban matsalar mu, system dai na demokuraɗiyya gashi ana yi, amma babban matsalar mu shine 'yan siyasa. Ba wanda ya hana talaka jin daɗi walwala kamar ɗan siyasa. Ka fuskanta ko? Kuma duk inda ka kalla shekara 26 ɗin nan da ta wuce, kuma da duk wani mai faɗa a ji a siyasar Najeriya a shekara 26 da ta wuce ba kowa ba ne shi. Kaɗan ne waɗanda za ka iya lissafawa ka ce wasu ne. Duk wanda ka gani ya burin ƙasa, ka ɗau kamar nan jihar Kano ko makamancin haka, a nan a shekara 26 baya idan ka ce i fito ma da miliyan 15, wallahi ka haɗa shi da aiki a duk 'yan siyasar da kake nuna daga nesa. Amma yanzu idan ka ɗauko 'yan kasuwar da a shekara 100 su ake ji a gaba, wallahi waɗannan 'yan siyasar da suka riƙe madafin iko ba sa'o'in waɗannan tsofaffin 'yan kasuwan ba ne a accumulating ɗin dukiya.
Tara dukiya.
Saboda me? Tsari ne da aka zo na haɗama, na handuma da babakere da sace dukiyar al'umma da za su yi alkawarin ƙarya ba za su cika ba, a amince musu da dukiyar al'umma su sace. Ka gane ko? Idza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana. Cewa idan suka zantuttukan su da suke na ƙarya ne, sannan alkawarin da ake yi za su riƙe amana al'umma, alkawari ne na ƙarya, cin amana ake. Kana ɗora mutum ƙoƙarin da yake yi ya zai isa ci kaza da kaza da kaza ije ya kai ƙasashen Turai. To waɗannan abubuwan shine ya hana talaka shan roman demokuraɗiyya. According to ita Arewa Consultative Forum, matsalar mu kaɗai ta 'yan siyasa ne, kuma interest guda biyu suka sa a gaba, da buƙatar kai da buƙatar al'umma. To saboda haka kowa sai fifita buƙatar kansa, ya sace dukiyar al'umma. Ciwon kai kaɗai idan ya kama shi, ciwon kunne, ciwon haƙori, zai ɗebi dukiyar al'umma da isa ta ita da je nemi lafiya. An talauta asibitittukanmu, an talauta makarantunmu, an talauta everything da ka gani sakamakon talauci da tsiya da kaka na ka'ida 'yan siyasa suka sa al'umma a ciki. Mun samu kanmu a cikin matsalar tsaro. Wallahi Muzammil, ina gaya maka yanzu daga nan gidan rediyon nan na Dala, ka fita kwana Freedom, ka fuskanta ko a ƙasa a ce ka fita yanzu, billahi lazi ba za ka iya ba. In ko za ka yi, to kafin ka je titi zuciyarka kamar ta fito daga kirjinka. Saboda me? Saboda ka kada ka haɗu da 'yan kwacen waya. Saboda me? Ɗan kwacen waya a shekara 26 baya ba abin da ya haɗa jihar Kano cikin gari, ka fuskanta ko, da fashi da makami. Sai da Allah ya kawo mana waɗannan jagororin da suka ci amana Allah, suka ci amana al'umma, suka jefa al'umma cikin wannan bakin talaucin. Shi isa duk inda ka waiga insecurity zaka gani a cikin gari, a gidanka, a hanyar ka ta zuwa Abuja, a hanyar ka ta zuwa Sokoto, a hanyar ka ta zuwa Katsina, duk inda ka waigaya ba abin da zaka gani sai rashin tsaro.
Amma Barista, a shekara 2 nan da Tinubu ya jagoranta har ya fito ya jawabi, ba za ka iya nuna wani abu za ka yi ba masa ba?
To ni saka nuna min shi, ni dai na san.
A kai na tambaya.
A'a, to ni dai na san, ka gane ko, a minti 2 da ya hau podium ranar da aka rantsar da shi, maganarsa ta minti 2 akan podium ita ta fara tsinduma al'ummar Najeriya gaba ɗaya cikin wannan kangin talaucin. Maganar cewa subsidy has gone. A wancan lokacin ina jin subsidy has gone, wallahi na ce da wani makoci na mu je mu cika motocinmu da mai.
Ni ma haka ne.
Ka fuskanta ko? A lokacin labarin bai zo wa gidajen mai ba, muka je muka abun nan. Before mu je gida an juya lita an maida ita naira 500 biyar da yan kai, daga naira 100 da yan kai. Ka fuskanta ko? Sakamakon wannan Lafazin gaba ɗaya ni shi yasa na gaya ma a tarihin Najeriya ba a taɓa wani mugun alkaba'i da jefa rayuwar talaka gaba ɗaya a cikin tashin hankali kamar wannan maganar ta cewa subsidy has gone. Kankace me wannan inda kaga cewa aka yi talauci bi 'yan Najeriya ka kama su, ka fuskanta ko? Wannan lafazi guda ɗaya da i komai itashi.
To kuma bai biyo bayan wani lafazin, bai biyo da wani alheri da zaka iya nuna ba a shekara 2 nan?
Shine ka gaya mun wanne ne?
A bari kai mai bincike ne ai. Baka bincika ka ga wani aiki da
Wanne ne kai a binciken da aka yi zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar al'umma wanda section 14 na kundin tsarin mulkin Najeriya i faɗa ya canja? Abu ɗaya da zaka ce ya canja.
Yawwa.
Ka fuskanta ko? Akwai abu guda ɗaya da duk kafafen yaɗa labarai da shauransu a lokacin da abin ya faru ba wanda bai yi wa Tinubu tafi na cewa shi jarumi ne. Lokacin da aka samu hukunci na kotu a bawa local government haƙoƙinsa, amma ana yi murna ta koma ciki. Ka fuskanta ko? Har yau babba da jakaɗin da suke danne dukiyar al'umma, wanda su ne babban matsalar mutanen Najeriya a harkar demokuraɗiyya, shine gwamnoninmu. Har yau local government ba a batta ta numfasa mutumin da ike cikin surkukin ƙauye ya samu ruwan sha, ya samu hanya, ya samu takin zamani, ya samu decent makaranta da zai kai ɗansa, ya samu harkar kula da lafiya. Saboda me? Saboda manya-manyan babba da jaka, kuɗin da i kamata i zamanto aljihun local government ya shige rami mai gaba dubu.
Akwai wani abu da shugaban kasa yake yawan alfahari da shi.
Fuskanta ko? To shine.
Wanda ana yaba masa, ban sani ba ko za ka yaba masa, ya bujiro da tsarin nan na CNG, motoci da ake juyawa daga man fetur su koma.
Ina ake?
Ai an fara a wasu jihohi.
Yanzu an taba ganin sa a Kano? Ka taba ganin cibiya da ake juya motoci a mai da ita CNG guda ɗaya tak a Kano?
Sai a Kano ne kawai za a tabbatar ana yi?
To ni ban ganta ba, ban taba ganin.
An ce akwai cibiyar a Lagos an fara, akwai a wasu guraren.
A shekara 2 da jefa al'umma da cewa subsidy has gone.
Barista, a ƙasashen duniya fa ba wai converting motocinsu ake idan aka sami irin wannan matsalar zuwa CNG ba. Akwai manya-manyan safa-safa da ake siyowa. Ai nake ji duk wanda yake kallon ƙasashen duniya, America, Birtaniya da sauransu, da wanda ya je ya san zai ga manya-manyan safa an yi musu manya-manyan layinsu wanda su su kaɗai suke bi. Ka gane ko? Wannan zai sa Muzammil, idan ma kana da mota, duk inda zaka je ba za ka damu ba, za ka samu wannan motar kuma babu gosulo, akwai hanyoyi masu kyau da za su kai ka inda zaka je zaka dawo.
BRT ko?
Sannan an yi connecting rail line a kowane wurare, zaka tadda irin waɗannan mutanen su suke amfani da CNG. Saboda haka gwamnati ta katse buƙatan man, saboda na farko in ba ta kama dole ba, baka da buƙatan mota. Idan kana gajiya ne dan zirga-zirga nan da nan in zaka je, shi zaka ga Turawa suna da keke, ba su ma fiye damuwa da mashin ba, saboda akwai buƙatar tafiyar da ba sai ka nemo irin wannan motocin ba. Amma duk inda zaka je tafiya wacce ta kai kilomita 20, kilomita 50, akwai safa wacce za ta kai ka a farashi mai sauƙi wanda bai da wani tsada da yawa. Har ma irin su Saudiya da idan ka je zaka ga cewa ba ka da buƙatar lalle lalle sai ka je waje kaza da motarka. Sannan Muzammil, suna da stability na power, suna da isasshiyar wutar lantarki ta yanayin yadda ba za ka buƙaci man fetur ba ka zo ka ce za ka saka a inji ko kai wani abu. Kar fa ka manta, fiye da kaso 80 na economy din Najeriya ya dogara da man fetur. Babu wata ƙasa da za ta zo ta yi wannan shiriri ta ba tare da ta sauke fuka-fukan tattalin arzikinta ba daga abin da ta dogara da shi, sannan za ta zo ta datse wa wannan abin kafa. A shi sa ƙasar ta faɗuwan war.
To bari mu koma kan barista.
Muzammil, ka gane wani abu. Duk duniya ana maganar shugabanci, ba a shugabanci da san zuciya, ba a shugabanci da rashin tunani, da ilimi da hankali ake shugabanci. Ai shi sa Allah subhanahu wataala ya ce ai shugabanci domin kar tsarin babba da jaka ya zo, kar ya kasance ana rayuwa irin ta dabbobi, na sama ya danne na ƙasa. To dalilin da yasa aka ce ai shugabanci, to shi kuma shugabanni suke amfani da shi a Najeriya sai kuma su lalata shugabancin. Ai ka kalli duk dalilan da yasa ake shugabanci a Najeriya yanzu babu shi. Ana shugabanci ne don a kare rarrauna daga mai ƙarfi. To a yanzu kuma a tsarin da yake kan Najeriya, duk abin da ka sani na doka da oda ko kariya a kan rarrauna yake, amma mai ƙarfi baya kansa. Yau fa a ƙasar nan Muzammil, saboda gurɓacewar tunani fa, saboda ba mu san menene shugabanci ba, yau fa jami'an tsaron mu fa waɗanda ake cewa 'yan sanda, waɗanda su ne ƙololuwar kare dokokin ƙasa Muzammil, sun zama masu gadin manya fa. Zaka ga mutum kawai yanzu ka samu kuɗi, zaka ga ɗan sanda da a gaban mota da pistol, shi zai ɗauko ma jaka, shi zai buɗe ma ƙofa, shi zai rufe, shi zai ɗau jakan matarka. Wani irin rainin hankali ne wannan?
Allah ya kyauta, zan da kanka barista, kana magana man katse ka, magana man fetur da kake da ya kai naira 1,000 ma har da 150, yanzu ya dawo naira 900.
Ka gane?
900 da yan kai.
Wani gurin ɗari tara.
To yanzu abin burgewa ne mutumin da ka zo izo isa mun fetur ƙasa da naira 200 i kai shi 1,000 da yan kai, wallahi ko 300 ya dawo da shi ni bai burge ni ba. Gaskiyar Allah kenan. Duk ɗan Najeriya zai zuba ruwa a ƙasa isha idan za a ce condition economic.
Condition ɗin Najeriya zai koma kafin shekara 2 yau.
Ai kafin shekara 10.
Purchasing power ɗin talaka. Ka gane a'a, purchasing power ɗin talaka.
Ai duk tafiyar iri ɗaya ce.
Ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka tsaya ka kalla shi, idan ana mulkin al'umma, masu mulki kamata su gane cewa amana ce, amana ce Allah ya ɗora musu. Ka fuskanta ko? Amana ce Allah ya ɗora musu, ku kula da lafiya, ku kula da arziki, ku kula da dukiya al'umma. Amma ba wai Allah ya baka shugabanci ne dan ka haɗa kai da wasu turawan ƙasashen waje da wasu bankuna su dinga ba da directives ana gasa wa talaka aya a hannu. Ka fuskanta ko? Duk duniya ba inda ake yin haka. Shi shugaba na gari, ka gane ko, zaka ga al'umma, billahi lazi, talakan Najeriya da kuɗi ake bayarwa, to na tabbata al'umman Najeriya za su kafa layi su je su siyo shugaba na gari da zai so fitar da Najeriya daga cikin kuncin da ake ciki. Saboda matsalar mu ba komai ba ne, matsalar shugabanci ne. Idan i zamanto waɗannan jagororin za su sa Allah a gaba, za su sa interest ɗin al'umma a gaba, za a daina satar dukiyar al'umma, za a daina biyayya ga wani tsarin wasu bankuna cewa ku karya tattalin arzikin, ku karya darajar naira, ku janye tallafin man fetur, ku janye tallafin da kuke ba wa lafiya, ku janye tallafin da kuke ba wa ilimi, ku janye tallafin da kuke ba wa duk abin da zai amfanar da rayuwar talaka. Wallahi, wallahi ina gaya ma, idan wannan system ɗin ita fi, to wataran su ma sharrin wannan abubuwan ba zai rabu da su ba, saboda talaka zai zamanto, ka gane ko, duka yau duka gobe shi yake sa bakin ba'auzini ta waye. Ka fuskanta ko? Shi kuma adalci, wallahi duk duniya inda kaga ana samun bore, talaka yana protest, to akwai a ƙarƙashin tsarin yadda abubuwa suke tafiya akwai element ɗin injustice, rashin adalci. Shi kuma adalci a duk duniya inda ka waigaya shine i zamanto ana ajiye ƙwarya bisa gurbinta. Babu birgewa a ce shugabanni da suke da amana al'umma, ka fuskanta ko, su za su dinga ɗaukar matakai da zai tsiyata al'ummarsu. Yanzu duk ɗan albashi, ka gane ko, abin tausayi ne. Duk ɗan albashi zaka ga da rabin mako ba yadda za a yi ka ɗau mataki da ka lalata tattalin arzikin ƙasa, ka lalata purchasing power ɗin al'umma. Kuɗin da mutum zai je iso abin masarufi i zamanto kawai takardu ne, zai mika dubunnan takardu a bashi abubuwa waɗanda suke insignificant. Ka gane ko? Ka yi tunanin cewa rayuwa za ta tafi. Shi isa duk wannan rashin tsaron da ake fama da shi, duk wannan matsaloli da ake samu ta mace-macen aure, duk wannan abubuwa da ake samu na rashin makarimul akalaki, ka fuskanta ko, yana tafiya ne kud da kud da wannan matakai na rashin adalci da masu mulki suke ɗauka. Yanzu fa ka duba kaga mata, idan ana kwatanta mutum mai mutunci mai kunya, da mata ake kwatanta shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da za a ba da misalinsa sai aka ce ashadda haya'an min azra fi khadriha, cewa ya fi budurwa da take cikin darbukar ta kunya. Amma talauci da tsiya da kaka na kayi da aka sa al'umma, yanzu duk majoritin yan mata yan TikTok amma da su marasa kunya. Saboda mai yarinya za ta fito ta bayyana tsiraicinta, za ta fito ta tiki rawa, za ta fito da duk wani abu da shari'a ta ce ta ɓoye. Saboda me? Wata so take kawai Allah wadare da Allah tsine ta ai ta comment akan ta na wannan Allah wadare da Allah tozarci. Ka gane ko? Saboda me? Saboda TikTok zai bata kuɗi. Matan aure ta inda aka lalata mana su, wasu sun zama karuwai daga cikin gidansu, wasu sun zama, ka gane, duk wani abu na rashin makarimul akalaki. Samari da dama an mai da su yan kwacen waya, wanda ka gane ko, ka duba ka ga yanzu a yau nake gani akwai wani ko ɗalibi ko ma'aikaci na jami'ar Northwest University da aka ce an daɓa mau wuƙa a ƙoƙarin a ƙwace masa waya, a asibiti ya mutu, asibitin Malam Aminu Kano. Bacin iyaye da makusanta sun miƙa abin da za a yi ma operation, an yi operation ɗin ya mutu saboda wani zai kwatan masa abin da yake ya siya da halaliyarsa. Shekaran jiya wani lieutenant commander na Nigerian Navy, ka gane, a daidai Jaji a Kaduna, motarsa ta mutu, shi ma aka samu wani wanda imani ya zo ya daba masa wuka ya ƙwace wayar. Ka fuskanta ko? A take yanke kan akai wannan sojan, wani Buba sunansa, ba ƙaramin asara aka yi wa Najeriya ba, soja da kai girman rank ɗin wannan. Amma talauci da aka Ga al'umma wanda i zamanto kaga ka fita ka bar gari, bandit ya tare ka a cikin gari, dan kwacen waya ya tare ka. Duk wannan fa abun, wallahi ina gaya maka Haji Muzammil, sakamakon wannan tsiya da aka sa al'umma ne. Mecece waya? Wannan waya da ake kawowa, waya wata zaka ga tsohuwa an sai da ita ₦200,000 da yan kai. Irin wannan London use da ake kawowa. Ka san menene London use? Ina inda mu in silifa ɗinka ilalace kake watsar da shi. Wannan kwamfutocin da za a zo a sai da wata 200,000 da yan kai, 300,000 da sunan London use. To duk fa shara ce da aka zubar.
Su ba sa buƙata.
Wallahi ba sa buƙata. To akan irin wannan London use ɗin da shi a wajen sarrafta ce ya gama amfani da ita ya watsar. Talakan Najeriya da aka jefa a talauci zai ɗauki makami ya raba mutum da rayuwarsa, ya raba wannan abubuwa. Saboda haka wani irin mulki ake wa al'umma? An yi wata talakawa, ka gane ko? Wallahi akwai wanda muke siyan dabbobi a wajensa na layya last year, yake gaya min, ya ce wallahi a jarinsa da yakan iya siyo raƙumi, yakan iya siyo raƙumi 50 Da sallah.
Da sallah.
Jarin yana nan, amma wannan raƙumin da ƙyar ake so yanzu guda 10.
Da ƙyar ake so guda 10.
Saboda me? To ai ba mai wannan sana'a ba, ga dukkan wani mai sana'a ka fuskanta, Haji Muzammil, zaka ga jarinsa inda matakin kuɗi aka karya darajar naira, ga kuɗin nerorin suna nan, amma purchasing power, kimarsa, darajar wannan kuɗin an rage. Al misali, kamar yanzu daidai ike da mutumin da ike da miliyan 100, ka dawo da shi miliyan 10 ce da shi. Haka aka mai da abin nan din. To saboda haka irin wannan rana ba rana ce ta farin ciki ba da za a fito ana bikin an achieving ɗin kaza, an achieving.
Allah ya kyauta.
Mutum ya sa reverse gear, matakin da ya ɗauka i kawo Najeriya yau wannan kuncin da ake ciki, i dawo da mu inda
Da kota comrades, ƙoƙarin ni so nake ga kai ma a cikin shekarar biyun nan ka faɗa min me ka gani gwamnatin Tinubu ta yi. Misali, ina so baka wani misali, tsadar rayuwa ta yi yawa, kuma tsakar wannan lokaci sakamakon gwamnati da take cewa ta famfa kuɗi, ta saka kuɗi, yau abinci ya fara karyewa a kasuwa, sai ake ta tuhumar kamar 'yan kasuwa suna yi gwamnati suna taɗe ta, suna shatale ta, tana iya ƙoƙarin ta abinci ya sauko, su kuma suna ƙoƙarin mai da abinci ya ƙara tsada.
Ka fahimci wani abu, Muzammil, ni har yanzu kamar yadda na gaya maka a farkon magana ta cewa ina neman wani manazarci ko mai fashin baki wanda zai fito min da ƙididdiga ta gaskiya wancan hankalin mai hankali zai gamsu da ita cewa ga ci gaban da aka kawo. Ba ma na kallon gwamnatin Tinubu kawai, a'a, daga shekara ta 2015 har kawo yanzu shekara 10, ci gaba guda ɗaya tartibi da zai ci mutanen nan sun kawo. Wato inda illa take, Muzammil, lalata harkar shugabanci da mutanen nan suka yi shine babbar illar da suka tsuguna suka kyankyashe wa 'yan Najeriya. Lalata tsarin shugabanci da cire kunya da kara da take tsakanin shugaba da mai mulki da ba wa turawan yamma dama su shigo su samu sansani a Najeriya su yi yadda suke so ta hanyar ba su miyagun bashika. Muzammil, bari in baka wani misali. Duk ƙasar da take son ta dogara da kanta kuma 'yan ƙasar ta su samu 'yanci kuma su samu walwala da jin daɗi da alfaharin ƙasarsu, sai shugaban ƙasar nan ya raba kansa da turawan yamma wallahi. Bari in baka wani misali. Abubuwa da yawa da mutanen nan suka daɗe suna son su kunno wa Najeriya ko kuma su mallaki Najeriya 100%, ba su samu wannan damar ba sai zamanin Buhari. Wanda da suka zo kuma sai abin ya yawaita a zamanin Tinubu. Bari in baka wani misali. A lokacin Babangida ne ake tunanin cewa turawa sun ɗan sami yadda suke so, amma saboda shayi da ake wa 'yan ƙasa sai ya kasance, ka san shi kullum bature ko da yana so ya mallaki ƙasarka, idan ka saba kai da 'yan ƙasarka ya kasance baka da goyon bayan al'ummarka, to zai amfani da al'ummar ya watsar da kai, ya ɗauko wanda suke goyon baya ya gani zai iya gurɓata shi. In su kuma al'ummar ba su san abin da suke ba, sun kasance ba su ɗaurewa shugaba gindi, sai su ɗaurewa shugaba gindi ya cimma wancan burin nasu da suke so su cimma. A irin abin da ya faru akan Buhari kenan, ka gane ko? Kuma abin da yake faruwa ga al'ummar mu kenan yau, idan Mr. A ya ba daidai ba muka kawo Mr. B, to sharrin can da Mr. B yayi, Mr. A in yayi sai mu daure mai gindi da sunan muna son shi. A zamanin Babangida, Muzammil, me yasa aka kirkiro SAF, Structural Adjustment Program? Ai an kirkiro shi ne domin a samar wa 'yan ƙasa daidaito, a biya buƙatar su kaso 50, a biya buƙatar turawa kaso 50. Ka fahimci me nake nufi? Amma sai ya kasance daga shekara ta 2015 har aka zo, tun daga zamanin Babangida har aka zo shekara ta 2015, a haka ake tafiya. Shugabanni suna shayin 'yan ƙasa ta yanayin yadda suna ƙoƙarin su samar da daidaito tsakanin buƙatar turawa da kuma buƙatar 'yan ƙasar, amma ba a samu dama an yi wannan abin 100% ba sai daga shekara ta 2015 kawo yanzu. Ta wace hanya? Ta hanyar cin bashi. Ai kana son ka mallaki mutum gabaki ɗayansa, sai ya kasance gabaki ɗaya tattalin arzikinsa naka ne. Shi yasa kake ganin ƙasashen duniya suna guda kuɗin mutanen nan, sannan kuma suna Korarsu, sannan suna nema wa kansu yanci, sannan suna yadda arzikin ƙasar su nasu ne. Ɗazu ɗazun nan na ga in baka misalin John Magufuli akan cewa arzikin ƙasarsa na gold da mutanen nan suke zuwa su ɗiba, ya tabbata cewa sai an biya 100% na haraji sannan za a zuwa ɗiba. Kar ka manta ƙasashen duniya a yanzu maƙotanmu korarsu suke. A yanzu Faransa da Ingila ba su da ƙasar da suke yin yadda suka ga dama irin Najeriya. Ba su da ƙasar da ake ƙawance tsakanin shugabannin ƙasar da su irin Najeriya. Duk ƙasashen Afirka inda suke zuwa su soki jini duk korarsu ake yi. Ka gane ko?
Ƙawancen laifi ne inda za a kawo ci gaba.
Ka gane wani abu, ai babu ci gaban. Duk mutumin da yake bibiyar tarihin duniya ya san cewa su mutane ne waɗanda suke amfani da jahilcin da rashin sanin ciwon kai na shugabannin Afirka domin su gina ƙasarsu. Bari in baka wani misali, lokacin da John Magufuli ya kori Turawa daga ƙasarsa ko kuma ya dage cewa arzikin ƙasarsa kafin su ɗiba Muzammil sai ya kasance ƙasarsa ta amfana. A lokacin ne ya fara raba gari da Turawan yamma, sai China ta shigo shi. Kar ka manta mulkin mallaka da China take yi da akwai bambanci da irin wanda Amerika da Faransa take yi ko kuma Ingila da Faransa take yi. Ita China za ta yi amfani da kai a cikin ƙasarka, kai ƙari da ita ta wani ɓangaren, amma kuma ta bautar da kai ta wani ɓangaren. Amma su babu ta inda za ka amfana, sai dai su yi amfani da arzikinka 100% su ɗaure wa miyagun shugabannin ku gindi, su zauna akan mulki, su kuma su ci gaba da tatsa arzikin ƙasar. Abin da yake faruwa kusan yake faruwa yanzu kenan a ƙasar nan. Bari in baka wani misali, a lokacin John Magufuli da ya rabu da Turawan yamma sakamakon wannan idan da ya sa, sai China ta shige shi, sai ta ce bari ta bashi rancen kuɗi na dala biliyan 3 a wannan lokacin. Wallahi Muzammil ƙin karfayi.
Ya ce baya so.
Wallahi na gaya ma shugabanni irin Buhari su ne suke yaba John Magufuli, suke ce masa dan kishin ƙasa ne. Ka fahimci me nake nufi? Saboda duk yadda ka kai da rashin iya shugabanci a ƙasar ka, ka san cewa jarumi ne. Kuma a yanzu kusan Afirka haka ta koma. Yanci a yanzu a ƙasashe yanci suke samu da ƙasar su tana zauna lafiya, amma ban da mu. Shi yasa kake ganin duk harkar insecurity ta lalace, kuma duk lalacewar insecurity da muke fama da shi a ƙasar nan da sa hannun 'yan siyasa a cikin harkar rashin tsaro. Idan ka dawo ka kalli harkar kidnapping da ake fama da ita a sama da Boko Haram, ai su jami'an tsaron sun daɗe ko kuma an daɗe gwamnati ce da bakinta take faɗa cewa ta san waɗanda suke yi. Kuma zargi nawa ake wa 'yan siyasa cewa da sa hannunsu. Na taɓa baka misali a wannan teburin a Zamfara, akwai taro da aka yi a zamanin Matawalle, akwai taro da aka yi da wani shugaban Miyetti Allah akan yadda za a magance banditiri a Zamfara. Aka zo ana magana za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wani shugaban Miyetti Allah ya tashi ya ce, mai girma gwamna, mutane a saurara, mu daina yaudarar kanmu, duk mun san inda mutanen nan suke. Kowa a nan wajen aka ajiye shi aka ce ina mutanen nan suke, waye ke daure musu gindi, abokanan su wane ne, waye iyayensu, ina za a same su, ba wanda bai san inda ake. Mu gaya wa juna gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Duk waɗannan barayin fa ana alakanta su da 'yan siyasa. Ana zargin cewa fa Muzammil fa waɗannan daidai da ministan tsaro ne yanzu fa Matawalle, ana zargin sai da ya rarraba wa waɗannan 'yan ta'addan da ake zargi na Zamfara Hilux Hilux da manya-manyan motoci.
Ana da hujja wannan da A ina ake su waye suke zargin?
Ka gane ko? To ai ina zuwa, waɗanda suke zargin ya kai su kotu mana. Mai bashi shawara ne.
Su waye suke zargin?
Ka gane, har Bello Turji an bashi, su Adamu Aliero da an basu, Hilux Hilux sabuwa karkar da an babbasu. Ka wannan zargin ai idan aka da yawa sai in kama bidiyon.
Mai bashi shawara ne ya faɗa?
Kuma kafin nan Malam Murtala Bello ya yi wannan zargin, ya ce idan ƙarya yake a kai shi kotu, ba a kai ba. Ka gane ko? To lalacewar ƙasar nawa aka yi?
A ce ministan tsaro ake wannan zargin?
In baka san, bari mu gama yanzu in kunna maka kaji. In kunna maka kaji lokacin da advisor yake faɗa. Yake magana cewa duk irin su Bello Turji an ba su, su Adamu Aliero da an ba su.
To na me motocin?
Ka gane? Kai bari in gaya ma, har gida ake magana an siya Bello Turji kwanan nan. Ka gane ko?
Waye sai ya siya masa?
Malam Murtala Bello ya ce ya san wanda ya siya, in ƙarya yake jami'an tsaro su bincike shi. Ka ji an bincika? Ai duk abin da yake faruwa a ƙasar nan, kana ina Malam Garba Shehu yake magana cewa an san 'yan ta'addar da suke wannan, za a faɗi sunansa, an faɗa. Yana ɗaya daga cikin sharrin fa mu da siyasa ta kawo mana kenan.
Ko ba su gama tantancewa ba ne?
Kuma ka dawo Kano yanzu barista yake kuka da maganar kwacen waya. Shin duk wani ɗan daba da aka san cewa yana wannan harka a ƙasar nan ba a san ubangidansa ɗan siyasa ba? Jami'an tsaro ba su san waɗanda suke zuwa su karɓe su ba idan an kama su? Ina jin an taɓa yin jami'in a tsaro jajirtacce a ƙasar nan, wani ɗaya daga cikin wani commissioner of police ya ce duk ɗan siyasar da ya zo belin ɗan daba sai ya haɗa da shi ya ɗaure. Ya ce ai ba a zuwa, ya ce ai ba a zuwa beli waje na.
Ko sun gamne? Sun gamne ko?
Saboda haka bari in gaya maka wata magana, ba a ɓoye abin yake ba. Wa'annan 'yan siyasa su suke amfani da yaran nan wajen cimma muradinsu na siyasa, su suka gurɓata mana tarbiyyar su, kuma muna ji muna kallo muna kallon su. Ba wata magana wai da za a zo ana kwacen waya kwacen waya, duk an san 'yan siyasa masu amfani da yaran nan. A dakatar da su, a hana su, a daina yaudarar kai Muzammil. Sannan maganar 'yanci ko kuma ranar demokuraɗiyya da ake magana, wallahi Muzammil, illa da koma bayan da demokuraɗiyya ta kawo mana ta kowace irin fuska, wallahi ko mulkin soja bai kawo mana ba. Dan mulkin Soja bayan kama karya kawai da za a yi kuka da shi ko banza zai baka tsaro. Amma wannan ga kama karya, ga rashin tsaro, ga rashin tabbas a gudanar da mulki, ga rashin bin doka da oda, ka rasa ma wani irin tsari ake. Shi ba demokuraɗiyya ba, shi ba gurguzu ba, shi ba wani tsari, wani tsari ne irin wanda kowace ƙasa a duniya ba ta amfani da shi. Mafita ɗaya ce a cikin wannan abin, Muzammil. Wallahi tallahi dole masu hankali sai sun dawo sun fara tunani mai kyau, an sauya tunanin mutanenmu, kuma sai mun gane cewa dole ne mu rinka sauya duk mai mulki bayan shekara 4, Muzammil, musamman shugaban ƙasa da gwamnoni. Abubuwa guda biyu suna mun ciwo a ƙasar nan, kuma na fuskanci cewa masu mulki da gangan suka hana talaka ya samu wannan abun, saboda in ya samu wannan abun zai iya saisaita rayuwarsa ya kasance yana tunani mai kyau, su kuma ba sa da buƙatar ya samu tunani mai kyau. Wallahi wutar lantarki da ruwan sha, Muzammil, wayannan mutanen ai ka gane wani abu, ai sai ka nutsu sannan zaka iya samun ilimi.
Ilimi fa.
Ina maka magana jigon abin da zai sa ka gane wani abu.
Ilimi ne ke sa ka tantance
Yanzu misali yara da suke tafiya ɗiban ruwa saboda babu ruwa da za a musu wanka, a sha shayi, a yi wasu abubuwa a gida, ta ina za su je makaranta? Babu. Ka gane ko? Amma ko kaka aka ce talaka ya fi ƙarfin wutar lantarki, Muzammil, zai ɗan kwana da fanka, zai samu ruwan sha, tunaninsa zai kyau. Shi sa mutanen nan kaga duk abin da suke yi sai sun yi ƙoƙari sun ga talaka bai samu abu biyun nan ba, bai samu wutar lantarki ba, bai samu ruwan sha. Shi sa kaga gwamnoni ba sa ƙaunar su kashe kuɗin al'umma akan harkar ruwan sha saboda baya gaban su.
Eh, amma ana ta faɗa ruwa baya samuwa sai da wuta yanzu.
Wallahi wallahi Muzammil, ƙarya suke yi. Duk wanda Na rantse da girman Allah na ma wannan rantsuwar ƙarya suke yi.
Kai injiniyar ruwa ne? Injiniyar ruwa ne?
Ba magana wutar lantarki kuɗi baya samar da ita. Si injecting kuɗi akan harkar ruwan sha. Kar ka manta a nan jihar Kano just a recent aka kashe over 15 billion akan harkar rabawa 'yan siyasa, tsofaffin kansiloli Wannan kuɗin ina zuwa Sai na gyara, bari A lokacin 1 billion naira aka saka a harkar ruwa, Muzammil.
A ba aka raba. Ka gyara kalamanka. Ina zuwa, zan da kai ne. Haƙƙi ne. Haƙƙi ne.
Ka gane ko ba haka aka yi ba? Wani irin Shi al'ummar Kano ba haƙƙi ba ne su sha ruwa?
Ka bambance. Ka bambance.
A lokacin gwamna 1 biliyan naira ya saka akan harkar Aka saka biliyan 15.
Idan an ba mutum haƙƙinsa. Comrade.
Ka gane wani abu, haƙƙi kala biyu.
Ai, baka saurare ni ba.
Akwai na al'umma, akwai na individual, Muzammil.
Idan aka ba mutum, ina zuwa, baka saurare ni ba.
Muzammil, saurara.
Baka saurare ni ba.
Haƙƙi kala biyu ne. Haƙƙin al'umma gabe yake da haƙƙin individual. Ba za ka ce mutanen da ba su fi mutum 10,000 ba haƙƙin su ya fi sama da mutum A fara sauke na mutum miliyan
Kai kana ganin ba za a ba su haƙƙinsu ba. To da sai ka ce kana ba da shawara a fiye kaza.
Shine magana, shine abin da yake na daidai, Muzammil.
Amma wanda aka ba shi haƙƙinsa ka ce kar a ba shi, ga barista.
Bari ka ji, ba fa haka aka ce kar a ba da ba, a'a.
A cewa kai bai kamata a ba su ba.
Maganar da ake Akwai abin da akwai top priority a harkar komai, akwai abin da yafi komai muhimmanci a rayuwar dan adam. Babu abin da ya kai ruwan sha muhimmanci, Muzammil. Ruwan sha mutanen nan baya gaban su, ba sa son su ba da ruwan sha wallahi. Gwamnatin tarayya wutar lantarki baya gaban ta, ba ta son ta ba da wutar lantarki.
Ka daina cewa ba ta gabanta, Comrade.
Ba dan wallahi baya gabanta. Ba dan komai ba, barista, sun san cewa talaka zai iya samun nutsuwa har ya fara tunanin kansa ya samu 'yanci.
Yanzu ba a samun wuta yanzu daidai gwargwado?
Ka gane ko? Ai ƙarya ce. Ina kai ka sani, Muzammil. Allah Sai ka jin gaya maka, wutar da ake kawo wa mutane wuta ce da za ta lalata musu kayan wuta.
Yanzu unguwarka baka da wuta?
Duk ƙasar nan babu inda ake kawo wuta bayan minti 5 ko awa 1 a ɗauke ta. Akwai wani injiniyan wuta da muka taɓa tattaunawa da shi, da ina bincike akan harkar abubuwa da dama, Muzammil. Yake gaya mun yake cewa duk inda ake kawo wuta ta ƙasa da awa 5, wannan wutar sai ta cutar da compressor ɗinka in kana amfani da fridge.
Ƙasa da awa 5.
Eh, ƙasa da awa 5 a ɗauke ta a kawo. Za ta cutar da compressor ɗinka na AC in kana amfani da AC, za ta iya lalata maka kayan wuta a kowane irin lokaci. Sannan babu wata ƙasa wacce ta san ciwon kanta, Muzammil, da ake wasa da wutar lantarki sai Najeriya. A yanzu wutar lantarki ba ta cikin matsala. Shi yasa kullum nake gaya wa mutane, duk shugaban ƙasar da ya shekara 4 ya gaza ba wa al'umma wutar lantarki, kar su zaɓe shi. Duk gwamnan da ya shekara 4 ya gaza ba wa al'umma ruwan famfo, kar su zaɓe shi. Wannan shine aikin hankali. Ba zai yiwu a ce mu shekara sama da 60 'yan siyasa suna raina mana hankali, suna mana kamfen akan abu biyu, wutar lantarki da wuta da ruwan sha.
Allah ya kyauta.
Barista, ya kamata a ce mun wuce wannan kadamin.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Bari maka wani misali. Wallahi Muzammil, wallahi Muzammil, da a ce al'umma suna aiki da hankali, da yanzu ba wannan yanayin muke ciki ba.
Ai, lokaci.
Kuma tsarin da aka jefa ƙasar nan, ba ran da talaka zai sami yanci wallahi, Muzammil.
To Allah ya kyauta.
Babu. Siyasar su ce a gaban su, harkar su ce ta ya za a yi, ka gane ko, su mallaki mutane, su mallaki kwakwalansu da tunaninsu a gaban su.
Kan barista,
Ba su da wani tunani na kawo ci gaba ko kuma al'umma su zauna lafiya. Ba su da wannan tunanin wallahi.
To Allah ya kyauta. Babaran ji ga barista mu karkare da wani batu, ban sani ba ko cikin minti 2 zaka iya magana akan sa. Na ji Professor Attahir Jega ya yi wasu kalamai cewa yana ba da shawara in so samu ne abubuwan da suka shafi shari'a da ake a in an yi zaɓe a riƙa kammala su kafin rantsuwa. Yana ganin idan aka yi wannan za su warware matsaloli da yawa. Amma kuma akwai rikirkitarwa a batun da shafi shari'a da sarƙaƙiya, nemo hujja, babu lokaci. Ban sani ba ko yi la'akari da wannan, ku kuka san harkar shari'a.
To gaskiyar Allah ni ba ina tare da shi a wannan tunanin, saboda ita shari'ar zaɓe sui generis ce. A ita hanyar da ake bibiyar ta tana da bambanci da ordinary shari'u. Shi yasa zaka ga amendment, in kai kuskure ko kuma wani gyara a shari'ar zaɓe, za ka yi gyara ne kafin.
Ranar filing. Ma'ana daga ranar da za a rufe filing, damar ka ta wani gyara ya ƙare a shari'ar zaɓe. Tunanin a dawo da zaɓe at least, ka gane, wata 6 kafin rantsuwa. Duk wata jimurɗar shari'a da za a yi a gama kafin a rantsar da mutum. Saboda in ka kalla ai dalilin abin da yake faruwa shine kafin wata 6 da rantsuwa an yi zaɓe.
To na kai wanda yake kai shi zai sauka?
Shari'a kuma a gama ta a cikin wannan wata 6 kafin rantsuwa. Ka fuskanta ko? Amma da yawa an zaɓi ɗan majalisa, ya je yana karɓar albashi, ya je yana aiki, daga ƙarshe an ce ba shi ne halattaccen zaɓe ba. Ka fuskanta, zaɓaɓɓe ya dawo da salarin da aka bashi, ba dawo da shi suke ba.
Ya cinye kuma lokacin.
Ka gane ko? Saboda gani ake yi dukiyar al'umma ganima ce. Ka zaɓi gwamna yana kan dukiyar al'umma, ya ga kotu shari'a ta taho turkan tirya tiryar kamar ba zai kai labari ba. Ba yadda za ka yi abin nan a irin tafiya muke ta Najeriya, ba za a ɗauki dukiyar al'umma a yi tasarifi da ita ko ta harkar siyasa ko kuma a sace ta mutum, ka gane ko, i zama gafiya tsire da na bakinki. To saboda haka ni a fahimta ta, wannan shawara da Profesa Attahiru Jega ya bayar shawara ce ta gaskiya. Ka fuskanta ko? Kafin
Yanzu idan za a yi wannan sai an yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ko me za a iya yi?
Electoral Act za a yi abun nan, Electoral Act, dokar zaɓe, ka fuskanta, ita za a gyara, ba sai ka taɓa constitution ba.
Amma barista, nake ganin cewa a yanzu cewa kowace shari'ar zaɓe daman ai ana yin ta da wuri.
Ka gane ko? Amma ai abin da
Wannan sabon dokar zaɓen nan kamar ta nuna cewa kowane wannan ana ƙarasa shi kafin wata 6.
Matsalar, ka gane, mafi yawan lokaci gwamnoni, 'yan majalisa duk an rantsar da su.
Eh, haka.
Ana cikin kuma shari'a. Shi yasa at the end of the day, in ɗan majalisa ne aka ce ba shi ne halattacce wanda ya ci ba, kotu ta yi ruling ta ƙwace daga hannunsa, za a ba da odar cewa duk kuɗaɗen da ya karɓa da allowance allowance ya dawo da shi.
Kuma zai dawo da shi?
Ina suke dawo da su? Ka gane, ai wasu abubuwan, ka gane, a tafiyar 'yan siyasa, kamar inda kwamar ya faɗa, shari'a ga ta a littafin doka ga yadda take, amma sun san saƙo da lungu da za su bi su yi wa wannan shari'ar, ka gane ko, karan tsaye ko su gurgunta ta. Yanzu dai hukunci kotu ta yi, Apex Court da tafi kowace kotu daraja a Najeriya, wacce Bahaushe yake ce mata kotun Allah ya isa, akan dukiyar al'umma ta local government. Ka gane ko? Duk local government ɗin Najeriya ba ɗaya da wacce talakawanta ba a cikin tsiya suke ba. Kuɗaɗen saboda mai gwamnoni sun rubuta ciki akai. An ki bari kuɗi ya je hannun mai haƙƙi. Talaka da ike can ƙasa ƙasa. Local government ita ce gwamnati da tafi kusa da al'umma. Ita ce gwamnati, kuma ni a fahimta ta gwamnatin tarayya ba da gaske take ba. Saboda inda gaske ake, aka ja aka buga misali da jiha ɗaya, an ba da kuɗin al'umma ya taho ga inda izo treasury, amma an canjawa kuɗin nan hanya. Ai ga EFCC nan kwanjita sai kawai akan yan adawa.
To Allah ya kyauta.
Kamata i kowaye wanda ita taɓa dukiyar al'umma, musamman ita dukiyar kuɗin yan local government. To shi yasa ma a Najeriya wa zaka nuna ka ce jarumi ne, mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, mai tsantseni da isauke nauyi ya bawa talakawa dukiyarsu?
To Allah ya kyauta, ba lokaci barista.
Ka fuskanta ko?
Kamar kai mai naka ra'ayin
Waɗannan kanan ya kamata a sauke haƙƙi, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Minti ɗaya zan baka. Minti ɗaya zan baka magana Professor Jega.
Wato Muzammil, ni na so ni na so a ce an fi mai da hankali wajen ba wa gwamnati shawara akan cewa ta faɗaɗa ɓangaren shari'a, ta ƙara alƙalai saboda sun yi ƙaranci, saboda pressure ɗin ta ragu a kansu.
Mun cinye lokaci.
Na biyu, a ba wa ɓangaren shari'a shawara cewa ya rage mai da hankali akan technicalities akan harkar da ta shafi shari'a.
Menene technicalities?
Wato waɗansu dabarbaru da ake fitowa da su a wajen tattara bayanai a kotu waɗanda ake ce masa filing. Wato akwai waɗansu dabaru ne waɗanda ake gabatar da su before the court process a harkar shari'a. To idan ka samu matsala akan waɗannan dabarun, barista ya san su, to ko da kana da gaskiya ba gaskiya ka ake kallo ba, a'a, waɗannan technicalities ɗin ake kallo. Shine ya faru akan case ɗin Ahmad Lawan a shari'ar su da wannan ya ma sunansa Macina.
Macina ko?
Ka gane ko? An ajiye ainihin shari'a an kalli waɗannan technicalities ɗin. Shine ya faru akan shari'o'i da dama waɗanda ake
Wala Allah kana da gaskiya sai a ce amma yadda ka shigar da shari'a ba daidai ba ne, sai a kore ka.
Yawwa, to shine akwai waɗansu technicalities before the court process wanda ake so lauya ya filing ɗinsu kafin a je gaban kotu. To normally idan mutum bai da gaskiya in aka je gaban kotu ya fi mai da hankali akan bibiyar waɗannan technicalities ɗin sama da gundun menene yake faruwa a shari'a. To a shari'ar zaɓe wannan abin ya fi yawa.
Sai ya nasara ta nan.
Dole ne a ce lauyoyi da alƙalai, ka gane, da masu gabatar da ƙara a kowace irin shari'a, ko da CR ce ko CB ce, ya zamana cewa an daina mai da hankali akan technicalities, ana kallon gundarin abin da Yake faruwa.
Allah ya kyauta. Ba mu da lokaci, barista, sai dai a sallama da masu sauraro sai mako mai kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya sada mu da alkhairinsa.
Amin ya Allah. Comrade, sai a sallama.
To wassalamu alaikum masu sauraro, sai Allah ya kai mu.
To sai dai kafin mai sallama a wannan gaba muke sanar da masu sauran mu cewa mun samu labarin rasuwar mahaifin Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, wanda Allah ya yi wa rasuwa a yau, kuma za a yi jana'izar sa Lahadin nan idan Allah ya kai mu da ƙarfe 10 na safe a gidansa da ke Gandun Albasa kan titin Ɗan Kura. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga shi Honorable Amanullahi Muhammad. Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya yafe masa, kuma muna fatan al'umma za su zo wannan jana'iza domin nema masa gafara. Allah ya yafe masa, Allah ya bada haƙuri, amin. To masu sauraro, a madadin shi Kwamar Bello Basi da Barista Umar Usman Dan Baito da kuma Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.